Shi sa wannan yaro abin da ya faɗi mu ba mu yarda da shi ba, mu ba mu yarda da wannan abin ba, amma dan ba mu yarda da abin da ya faɗi ba, ba shi ke nuna kan mai masa adalci ba. Ai ba shi ya samu mai adalci ba, Allah ne ya samu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mu ba shi ya samu ba, Allah ne ce mai adalci, Allah ne mu ya samu. Da haka zan ma adalci, zan sa ka faɗi. Daga cikin abin da ka yi wa yaron rashin adalci shine wai har kake kawo qadiyar Abdul Jabbar. Ai ba mahallinta ba ne, ba wajenta ba ne. Duk yanda kuka yi barna kuka zo yin sharri sai kun fito kuma da wani mummunan abu, kun sa mun haska wata muguwar aƙida taku. Wato shi yaron ba ma akan shi wani yayi ai magana ba, ka haɗa shi da Abdul Jabbar ko? Tsa'in dan na ka kai bayani. Ku bari yayi bayani. Shi yasa wallahi wayannan mutanen ko duk yanda kake zaton su wallahi sun wuce nan.
Duk duniya ba kamar wani zamani muna
Ku dan yi haƙuri da Allah.
Zo suna yaga mun tamfola. Ni mu ne tun da Abdul ya fito, ni abinda kawai na ce wannan dan yana da ilimi, wannan dan Abdul yana da baiwa, amma ni a gidanmu na Shehu Tijjani ban rasa tukun shi ba. Dan haka ni abinda nake da shi ya ishe ni, ba sai na je aro ba. Ni iyakar abinda na dogara da shi kenan. Kafin matsalar Yaushe a Najeriya mun ci karo da matsalar Malam Abdul Jabbar. Lokacin da Malam Jabbar ya fito, ba waɗanda suke promoting din shi sai Tijjaniya. Sai da ya zamana Abdul Jabbar a Najeriya malamin da zai zo gari a yi taro, malamin ɗariƙa, in ka cire Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu, to ba na biya Abdul Jabbar. Abin da zai baka mamaki, manyan shehannan ɗariƙa su suka dawo suna komawa ko suna neman kamar su sa Abdul Jabbar ya zama wani garkuwansu ko wani a makamancin haka. Amma da ƙarshe ina aka je? Sai da muka gama promoting ɗin shi, aka kai shi inda aka kai shi, ya tafi da zukatan wanda ya tafi da su, sai ya dawo ya zama abokin yaƙin ɗariƙa. Kuma har yau ina gaya ma akwai waɗanda 'yan Tijjaniya ne, 'yan faida da suka fitini da Abdul Jabbar a wancan lokacin, har yau ba su dawo ba. Har yau sun zama maƙiyan Shehu Tijjani, sun zama maƙiyan Shehu Ibrahim dalilin Abdul Jabbar. Kafin zuwan shi Tijjanawa ne 'yan faida. Ina da misalan su da yawa. Don haka ni sai nake tunani akan me ya ja mana wannan matsalar, shine da mun ga wata guguwa sai mu bi. A lokacin da ake matsalar Abdul Jabbar, ni saboda daga ƙarshe da aka zo aka shiga maganganu kuma akan shi, da maganan muƙabala da aka yi da shi, da maganan ɗaure shi da aka yi, ni ina cikin mutanen da suka ga kuma ba a mai adalci akan ɗaure shi da aka yi ba. Har wasu suna ganin muna kare Abdul Jabbar, amma ya kamata a sani tun lokacin da ya fito, kila ma masu muƙabalar da shi din da sun taɓa san shi, kila da sun taɓa bin shi, kila da sun taɓa yadda da shi. Ni ban taɓa yin ƙone ba. Ni mu ne tun da Abdul Jabbar ya fito, ni abinda kawai na ce wannan dan yana da ilimi, wannan dan Abdul Jabbar yana da baiwa, amma ni a gidanmu na Shehu Tijjani ban rasa dubun shi ba. Dan haka ni abinda nake da shi ya ishe ni, ba sai na je aro ba. Ni iyakar abinda na dogara da shi kenan. Ba zai taɓa yiwa ɗan wani zai maka ɗa ba. To, wannan abin tun farko da Abdul Jabbar haka na yi zato kuma ya zama haka. Na taɓa faɗa ma wani ɗan uwa mutum biyu, ba laifi in kama suna, Man Nasir, Sheikh Nasir Ado Musa, mun taɓa wannan firar da shi a Bauchi, ni da shi. Nake ce masa ni lamarin yau Sheikh, tun kafin maganar professor, na ce ni lamarin yau Sheikh ina da ɗan wani tunani akai, ban taɓa inkarin shi mai baiwa bane, na yadda yana da baiwa, amma ni ban ga dalilin da zai samu yan Tijjaniya mu yi ta wani promoting dariri ta shi ba, ba mu san waye ba, ba mu san wani sako yake ɗauke da shi ba, ina zai zame da mu, kar aje a koma da mu irin da Abdul Jabbar. Ni shine tunanina. Na kuma taɓa faɗa wa Shehul Mahdi wannan zancen su biyu. Ana yin matsalar professor da yi wannan rubutun, Man Nasir da muna waya da shi sai da ya faɗa mun, ya ce wallahi ina ganin wannan na tuno abin da ka faɗa mun aboci, amma sai suka goge. To ni
To Ina ganin shi kenan, mun ji duk ka faɗi. Shi yasa daga cikin rashin adalci da kuka yi wa yaron shi ne, wato har ka ɗauko ƙadiyarsa ka ringa auna ta wai da ƙadiyar Abdul Jabbar. Eh, hamma kama yi ma muƙarana, ka zalunci wannan yaron, wallahi ka zalunce shi. Kama kawo magana Abdul Jabbar kan ƙadiyar wannan yaron, wallahi ka zalunce shi. In ku ne wa yaro hasada, ko kila kuna ganin ana sa shi yayi bayani a wajen da ku ba ku isa ku yi bayani ba. Duk fa in ka bibiya, na faɗi, dattijan nan da ya murɗa wa yaron magana, ya faɗi abin da bai faɗi ba, wai da izala da ɗariƙa ɗaya ne aka ce ba, daman shi yaron ya ce da izala da ɗariƙa ɗaya ne. Dan Allah, wannan dattijan nan da ya zalunci yaron nan, ya juya masa magana tun a wannan a wajen, ya juya masa magana. Ni na san haka za ku biyo kawai. A'a, yaron an ba shi damar da ba a baku ba kawai, ni abin da na ɗauka kenan. Kuma wallahi dattijan nan da ya juya wa yaron nan magana, ya ce ai shegunansu a gaban shegunansu a kaza, inda ɗansa ne ya zo ya yi wannan kuskuren, wallahi ba zai masa haka ba. Inda ɗan da ya haifa ne na cikinsa, kai inda ɗan wani shehun ne, bai isa ya masa haka ba. Wallahi ko kuskure ya za su yi shiru ne, a tattauna a gefe, amma ba a tozarta shi ba, saboda babansa zai iya ɗaukan mataki. Amma saboda shi babansa ba kowa ba ne, ko kuma saboda kuna jin damuwa ba a taɓa ba ku irin wannan da dama ba, ku wannan taron jahilan nan ba a taɓa ba ku ba. An zo an ba wa yaro, kun ɗimauci, ku yi masa adalci ma kun gaza yi masa adalci, har kana haɗa shi da kadiyar Abdul Jabbar. Dan Allah, dan Allah, akwai zalunci da ya kai wannan? Dan Allah, Abdul Jabbar shi ga abin da yake yi, cikin hadisai yake shiga, ba cikin faɗari ku ba fa, ba cikin hadisai. Sannan Abdul Jabbar, in ma ka ce wannan, ai shi zagin ma shehunanku a yake shi. Kaji wannan yaron ya zagi shehunanku, dan Allah, saboda rashin adalci. Kaji ya zagi shehunai? Magana yake in ya ce sai ce haka Shehu Ibrahim yayi, ku karyata shi, ku ce Shehu Ibrahim din bai yi ba mana. Ai magana ce ta karatu. Ya ce Shehu Ibrahim yana kai wa kafirai ziyara. Yace to ai min babi aula, kaga qiyasul aulawi yayi jahilai. Yace min babi aula mu ringa kai wa ƴan uwanmu musulmai ziyara. Yace saboda Shehu Ibrahim har kafirai yana kai wa ziyara, kuma haka ne. Suwaye suka ƙarfafa da awar Shehu Ibrahim? Wala kafirai ne, wallahi kafirai ne suka ƙarfafa da awar Shehu Ibrahim. Wallahi duk inda ta kai kafirai ne suka kai ta. Wallahi in ka je Ghana, kafirai ne suka kai ta inda ta kai. Haka in ka zo Najeriya, kafiri ne ya kai ta inda ta kai. Kai kafirin da Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum in istata'u. Allah ce ba za su gushe ba. Allah ya amfani da fi'ili mudari'i wanda yana fa'idantar da hadir, yana fa'idantar da mustaqbal. Wala yazaluna, a yanzu haka ba su gushe ba, suna yi. Sa'annan a gaba ma za su ci gaba da yi. Yuqatilunakum, suna yaƙaku, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun sa kun yi ridda, kun bar addinin ku, in istata'u, matuƙar suka samu dama. Amma kafirai ne suka yada da awar Shehu Ibrahim, wallahi kafirai ne. Kai kafiri ne zai yada musulunci? Daman sun san akwai wani abu a ciki. To kaga shi ba ma zagin Shehu Ibrahim yake, wacce ake Shehu Ibrahim ya kai wa kafirai ziyara, kuma haka ne su suka taimaka wa da'awarsa. Wallahi sun san rusa addini za ta yi, wallahi in taimakon addini ne, wallahi ba za su taimake shi ya yada wannan da'awar ba, wallahi. Saboda Allah da yayi mu yayi su, ya san abin da ke zukatansu, ya gaya mana walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu, in ji Allah mahaliccin su, mahaliccin mu, da ya san abin da ke cikin zukatansu, ya ce ba za su taɓa yadda da kai ba ko nasara har sai ka bi addinin su.
Shi yasa da sai ku ce a ƙarya yi wa Shehu Ibrahim bai kai wa kafirai ziyara ba. Kaga yaron qiyasul aulawi yayi, amma saboda rashin adalci kuka juya masa magana. Tsohon nan ya ringa wai da izala da riƙa ɗaya ne, daman yaron ya ce ɗaya ne, dan Allah ya ce. Kuma wallahi da ɗansa ne ya hau nan, wallahi ko kuskure ɗansa ba zai tozarta shi a gaban jama'a ba, munna zai yi, sai an je a gyara a ciki. Amma saboda ba ɗansa ba ne, ɗansa bai zo ba, kuma saboda jahilan ba a baku wannan damar na irin tsayuwa a nan a yi magana ba, shine kawai. Har ku ne wa yaro rashin adalci, kuna haɗa ƙadiyarsa da ƙadiyar Abdul Jabbar, wai kana cewa wai haka wai da Abdul Jabbar wai ya fito, saboda rashin adalci. Ko da a ce baka ra'ayin yaron nan, kai yaron nan ko kafiri ne, a matsayinka na mai da'awar musulunci kana ganin kai da Allah sai ka ƙi masa adalci, dan Allah sai ka ƙi masa adalci ko kafiri ne. Ballantana yaron nan cewa ya a cikin ku yake, cayi ɗan ɗariƙa ne shi, sa'annan kuma yana tare da ku duk inda ya je baya ɓoyewa. Ko wani ɗan izala ya kai wa ziyara zai ce shi ɗan kaza ne, amma a ya ka ziyara ne saboda kaza. Amma ka ɗauko Abdul Jabbar mai zage-zage, mai shiga hadisan manzan Allah, ka haɗa shi da ƙadiyar wannan yaron saboda zalunci. Kuma yanda na faɗi cewa kanka ka tona wa asiri, asalin bayyana ka wallahi jahilci ne ya bayyanar da kai. Wallahi asalin bayyanar ka shine tattaunawarka da Malam Musa, shine asalin bayyanar ka kenan. Kuma ga dukkanin ɗalibin ilimi wannan zaman naku jahilcin ka ka bayyana, sai dai da yake ɗariƙa ba karatu suke ba, taron jahilai ne, sa gane kayi ƙoƙari su, shi yasa suka kai ka wani waje ma. Amma dukkanin ɗalibin ilimi da ya karatu ya san a wannan zaman jahilcin ka wallahi ka bayyana akan ƙadiyar ganin manzo Allah sallama ƙuruƙuru, jahilcin ka ka bayyana. Man ra'ani fil manami fasirani fil yaqazati, duk ɗalibin ilimi ya san jahilcin ka ka bayyana. Ta ina ka bayyana jahilcin ka? Abu na farko, ta yanda wai ka tsaya kake tambaya wai hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba. Man ra'ani fil manami fasirani fil yaqazati ya inganta ko bai inganta ba. Kai gashi abin da manzon Allah ya ce da shi ai ka dogara. Wannan jahilci ne. Dan hadisi ya inganta kawai shikenan sai ka ɗauke shi, baka yi jam'u a hadisil babi ba. Dama haka ake yi. Oke, saboda shi ya dace da son zuciyarka ko shine mutashabih ko kaga sai ya shiga cikin faɗin Allah, wa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha al-fitnati wa ibtigha ta'wilihi. Shi yasa sai ka laɓe marra ani fil manami fasirani fil yaqazati, ka tsaya ka dage akan wannan hadisin, kai a nan ka tsaya. Wallahi duk ɗalibin ilimi tsayawarka a wannan hadisin kadai ya san jahili ne kai, baka san ka'ida ta malaman hadisi ba, baka yi jam'u a hadisil babi ba, ballantana ka fitar da natijar hukuncin ana ganin manzon Allah. Tsaya in baka misali. Kisa wannan tattaunawa ce duk ta bayyana ka, su kuma da yake ɗariƙar ba karatu ake ba, wannan surutun da ka zauna kai jahilci ka tashi sai suka ɗauke ka a ka zama malami, saboda ka tattauna da Asadus Sunna ka zama malami, suka kai ka wani waje. Ga shi kuma tsa'in nuna ma wallahi jahilci kai a wannan ma zaman, inda a ce suna karatu wallahi kai baka yi sama kai magana ba. Shi yasa duk inda kake matsoraci ne kai, baka yadda ko kaka ka ba da ɗan dama a yi ɗan magana ɗaya biyu, saboda kai karan kanka ka san jahili ne kai, matsoraci ne kai. Na yi kiranka a waya, wallahi yana gane ni ne da na ce ni ne, wallahi sai ya kashe wayar, sai ya kashe. Kuma da yake kana ji, da yake wato akwai su da ɗan wawanci wawanci, wai sai ya fito wai yana faɗi da kansa, ai Alkanawi ka kirawo ni, ka kirawo ni waya, na ƙina baka dama, ai kaza kaza, ai na san kana kira na, ina kin baka da, wallahi kuma yake faɗi.
Ai duk karatun da zan yi na sani Alkanawi, sai dai in baka ji ba lallai sai ka yi raddi, ai kaza kaza kaza. Sai ya fitar da wata siga, wai ni na shagalta da shi, shi ya shagalta wai da Allah. A ai shagaltuwa da ne da Allah na san kana ɓata addininsa, shi yasa na shagaltu da kai ai. Eh, me yasa ban shagaltu da ɗan ƙwallo ba? Saboda shi bai jingina wawancinsa da yake zuwa ga addini na ba, zuwa ga Allah na wanda nake bautatawa. Wallahi sai ya fitar musu da wani salo, sai ya ba su wani ɗan ka'ida, sai kaga an ce ai mun shagalta da Allah, kun shagalta da mu. Ai shagaltuwa da Allah ne yasa muke tona muku asiri ai. Amma tsayin dan nuna muku a wannan zaman jahilci yayi. Gashi wannan Fathul Bari ne. To shi yasa wannan zaman shine ya bayyana ka. Kuma a wannan zaman duk ɗalibin ilimi wanda ya san abin da yake ya san jahilci ka zauna kai surutu kai gaba. Tsaya kuma in nuna ma yanda kai jahilcin da ka tsaya a wannan hadisin kadai, man ra'ani fil manami fasirani fil yaqazati, wai sai ka ce wai shin hadisin ya inganta ko bai inganta ba? Kaji jahili, baka yi jamu a hadisil babi ba, baka yi jamu a tarafil adilla ba, kawai shikenan kawai sai ka janyo guda ɗaya ka ce a shi ka tsaya. Haka ake dama a ka'idar ilimi, haka ake yi, haka ake a ka'idar ilimi. Amma da yake taron jahilai ne a ɗariƙar da ai ya kawo hadisi, ai shi ma Malam Musa ai bai ci hadisin bai inganta ba, ai shi ma ya ha. Shi yasa tattaunawa da jahili kenan illar ta kenan, sai ya batar da wawaye jahilai ƴan uwansa.